Daga ni Magaji Mai Niƙa Ɗanja ina ba kowa shawara, wallahi kowa ya dage ya tsaya ya ma ƙasar shi addu'a. A tsaya a yi addu'a shine. Akramakallahu, bismillah.
Ga rashin tsaro, rashin tsaro, ana cikin tsoro, ana cikin damuwa, ana cikin firgici. Da wannan nake amfani da wannan dama, musamman yanzu a Najeriya.
Na'am.
Wallahi akwai abubuwa a ƙasa da ku sani ba, waɗanda wajibi ne duk malamai da suke karantarwa da duk limamai da suke huɗuba a masallatan Juma'a da waɗanda suke da almajirai suke koyar da su, kaɗan da masu yawa, mu kafu da addu'a a cikin waɗannan.
Wannan gaskiya ne, akramakallahu. Na'am.
Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a Najeriya.
Wannan gaskiya ne.
Ina gaya muku muna da tsananin buƙatar addu'a a wannan roƙon Allah, jama'a kowa da kowa, da manya da yara da matan aure da waɗanda ba na aure ba, da masallatai na Juma'a da hamsu salawati da dukkan wuraren tafsirai da karatuttuka.
Wannan gaskiya ne. Kar ku manta yau fa take sallah al'umma. Kai ma kar ka manta yau fa take sallah, yau Alhamis, ranar 1 ga watan Shawwal shekara ta 1442 hijirar manzon Allah shine Annabi Muhammad. Ya baro garin Madina, ya baro garin Makka, ya dawo garin Madina lokacin da arna, baƙaƙen arna, kafurai suka nemi su kuntata mashi.
Lalle a rinka ɗaga hannu ana addu'a. Lamarin Najeriya tana fa buƙatar addu'a. Allah ya ba mu zaman lafiya. Akwai abubuwan da ba za su faɗu ba, amma abun yana da ban tsoro ƙwarai da gaske.
Ya Allah, ina roƙonka duk wanda ya kuntata wa manzon Allah, Allah ka kuntata mashi, ko yana raye ko yana a mace.
Ana cikin zaman ɗarɗar a cikin waɗannan kwanakin.
Ya Allah, duk wanda ya aminta da manzon Allah, Allah ka aminta da shi, yana raye ko yana a mace.
So mu roƙi Allah, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya.
Akramaka Allah, mu je gaba, bismillah.
Ya Ubangiji, duk wanda suka yi shirin ƙulla mana tashin hankali da bala'i a wannan ƙasa, ya Allah ka tausaya mana, kakka ba su nasara.
Na'am. Wannan gaskiya ne akramaka Allah, zahiri gaskiya ne.
Ya Ubangiji, ka kare mu ba dan halinmu ba, Allah ka kare mu don saboda masu rauninmu, talakawanmu, ‘ya'yanmu ƙanana, jariranmu, matanmu, masu rauninmu.
Kuna dai ji ko jama'a ko ba kwa ji? Mu ci gaba da saurare. Na'am.
Ya Allah ka dube su, ka tausaya mana a ƙasar nan.
Wallahi a tsaya ya ƙasa addu'a shine kawai zaman lafiya.
Allah kada ka bari a wargaza ƙasar nan. Allah kada ka bari a tada hankalinmu a ƙasar nan.
Eh, al'umma a tsaya ya ƙasa addu'a al'umma.
Allah, halin da muke ciki ma ya ishe mu a yanzu, ballantana a je a daɗa afka mu cikin wani bala'in da ba mu shirya masa ba.
Wannan gaskiya ne. Na'am.
Akwai buƙatar malamai su yawaita wannan addu'o'i a wuraren ibadunsu, a yi ta wurdi ana roƙon Allah, a yi ta karanta Alƙur'ani a wannan kwanaki, ku yi ta karatun Ƙur'ani kuna roƙon Allah, Allah ba da zaman lafiya.
Tambayan me? Jira, za a zo kanka.
Billahi azimu, idan ƙasar nan ta wargaje, kowa sai ya ɗanɗana kuɗarsa, babu na sama babu na ƙasa da zai ji daɗi.
Na'am. Wannan gaskiya ne akramaka Allah sosai. Haka abin yake wallahi. Gaskiya.
Kun ga yadda muke a Najeriya nan babu tsari. Idan tashi hankali da rikici ya ɓalle a ƙasar nan, to sai mun fi kowa shan wahala a duniya.
Na'am.
Allah ka kiyaye, Allah ka tsare. Akwai abubuwa marasa kyau, marasa daɗi, wanda akwai buƙatar mu dage da addu'a.
Wannan gaskiya ne. Gaskiya ne wannan.
Kar wani ya yi tunanin wani shugaba ko ya yi tunanin wani. Shugaban nan idan ta rikice fa barin ƙasar zai shi, in ma da ransa.
Wannan gaskiya ne akramaka Allah. Yes.
Suna da bizojinsu, kullum da bizarsu a fasfot ɗinsu.
Amma malam, ta yaya za a yi mu zauna kara da babu addu'a?
Da gari ya yi hayya hayya za ka ji su a airport sun tafi.
Mazanmu da matanmu, yaranmu da manyanmu, kuna ji abin da malam yake faɗi.
So ku tsaya ku yi addu'a, kada wani ya ce zai tunani a ko dan wata siyasa ko dan wani abu.
Wallahi kowa ya je ta kanshi.
Ƙasar mu ce, ba mu da inda za mu zauna mu rayu mu ji daɗi in ba Najeriya ba.
Abin da kake tunanin ba komai ba ne dan bai zo kanka ba, wallahi tallahi ka rubuta ka ajiye, akwai wani lokaci.
So idan muka bari ta lalace, kuma in muka ji zafi saboda zaluncin da wasu masu mulki suke yi, muka ce bari mu bar ƙasar ta lalace, to mu za mu fara ɗanɗana kashinmu a hannu.
Allah kuma shi kiyaye mu, Allah kuma ya kare mu. Amma ina na wannan gaskiya ne akramakallahu.
Wallahi mu za mu wahala, musamman talaka da bai da komai.
Gaskiya.
Duk lokacin da aka ce an rufe kasuwa ba a zuwa kasuwa, ka shiga uku.
Na'am.
Duk lokacin da aka ce ba a zuwa aiki ballantana a samu albashi, ka shiga uku. Duk lokacin da aka ce baka da aminci a hanyar da zaka bi, za a bi a datse ma hanya a kakkashe na kashewa, ka shiga uku.
Na'am. Wannan gaskiya ne arama, gaskiya ne wannan, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Duk lokacin da aka ce kuka wayi gari baku da garanti, dare ɗaya za a zo a yi taɓarin wuta a garin ku a kakkashe ku, kun shiga uku. Labarin ba shi da daɗi. So mu yi amfani da wannan dama ta Ramadana a irin wannan lokaci da Allah yake gaggawan karɓar addu'a, mu roƙi Allah, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya.
Ai addu'a ibada ce ko? Kuna ji abin da yake faɗi? Kowa mai da hankali akan abin da malam yake faɗi. Ba kuma iya jin kaɗai ba.
Duk wanda yake babba ne a ƙasar nan yanzu, wallahi cikinsa ya ɗura ruwa, saboda sun fi mu sanin me ƙasar take ciki.
A tsaya a yi aiki. Eh, a tsaya a yi aiki.
So kuma duk wanda ake bashi labarin menene hakikanin yadda ƙasar take ciki a yanzu, to shi ma dole cikinsa ya ɗora ruwa.
Na'am.
So ya kamata mu yi addu'a bayan Allah, mu roƙi Allah, Allah kiyaye mu da barna, Allah kiyaye mu da fitina.
Na'am.
Ya Ubangiji, ka kautar mana duk wani bala'i. Ya Allah, duk wanda ya shirya mana makirci, Allah ka mayar kansa. In mai shiryuwa ne, Allah ka shiryar da shi.
Wannan gaskiya ne.
Mu kuma Allah ka ba mu ikon gyara halin mu. Shugabanninmu kuma Allah ya ba su tausayi, Allah ya ba su jin kai, Allah ya ba su tunani, Allah ya ba su sani ya kamata.
Wannan gaskiya ne akramakallahu.
A yanzu ya kamata ku yi amfani da daman nan ku ta taimaka wa mutane.
Ku yi.